Da na tara wanda Allah ya gyara su shaye-shaye, mutum 300 da wani abu masu shaye-shaye nan. Na sa na nemi malamai da hukuma da kansa, amma ya ce hukuma kar sa kayan hukuma.
Su zo da farin ka.
Tun safe ƙarfe 7 na nemi su, na nemi shugabanninsu. Aka zauna. Farko dai ba su shaye-shaye ba suka zo.
Ɗaya.
Suka zo a nan nasu suka shashaye suka yi komai. Shi na sa malamai su masu wazi na halaye na gari da sallah da wannan. Da kuma yi masu mangana shan maganin barkatai. Na uku, a fito karara illan shaye-shaye. Wanda hukuma wanda sun sai magungunan da ake amfani da su yake cuci al'umma kuma da ƙwaƙwalwa da kansa.
ake amfani da su.
Sannan ka faɗa matsayin da Allah ya ba su. Karfe 2 ya yi haka shi aka ci abinci. To shi na ware cikinsu. A ce me sababin yin wannan abu? Sababin wannan na abu sun ce to malam ka tambaye mu. Malam akwai wanda suke da credit 9. Akwai wanda suke da, za ka yi mamaki mu'amala da su abu ne mai sauƙi, suna so a kula da su.
Ƙwarai.
Sun ce iyayenmu mafi yawa mu 'yan kawai ne da kuma cikin birni talakawa, 'yan talakawa da marayu. An yi gyarabawa shekara na shiga jami'a ko shiga maka shi ba doke mu ba. Kowane shekara shi an zuba da an yi kamar mutum 20,000 wanda za shiga jami'a ba za su 1,000 ba. Sauran ba sami ci gaba da makarantar sama da
Sama da sakandare. Gaba da sakandare.
ba Sana'a. Iyayensu ba su da arziki. Suna neman su ci. To neman cin a nan na shaye-shaye zai zo da sata da kisan kai.
Subhanallah.
An gama. Ya yi karatun, ya yi sakandare, babansa ya taimake shi. Ya zo bai shiga jami'an ba. Kuma ba sana'an da aka koya masu. Zai nema abin da ci. To wajen nema abin da za a ci, a nan na ake ɗauka uka ake ƙwace waya.
Subhanallah.
Shi shaye-shaye shiga. Nuna mana me kake so mu yi mana.
Allahu akbar. Na'am.
Shi na haɗa kai da hukumar ilimi na Kano, na ce duk wanda yake buƙata ya ci gaba da karatu, gwamnati a Kano a shirye suke. Sha ji a roke su. Na biyu kuma buɗe masu islamiyya. Na uku akwai masu sana'a. Yadda kake gan sana'a na fanci, sana'a na aiki da sana'a na noma. Wanda muke roki gwamnati Kano yanzu su buɗe dam dam nan suna ƙoƙari suna yi.
Na'am.
Wanda za a iya tura su Indonesia ko China su koyi yadda za su yi noma. Wallahi kasan na arzikin da za mu samu kawai nan nasi. Ba su da abun yi ne.
Allah sarki.
Fitinan shaye-shaye kenan.
Na'am.
She mun so su kamar yadda muke so kanmu za zama lafiya. A kan kallawo.
Na'am malam.
To waɗannan yaran suna nan. She kun zo wannan ya ce shi Kirista ne. Ina kin har takardan haihuwa ana so a hana wanda iyayensu musulmi ne.
Musulmi ne. Ƙwarai.
A hana su kuma a mai da shi adawa jini. To mu dai a jinin mu taba jini kiristanci ridda ne. Zagi Annabi Isa.
Ƙwarai.
To yaushe Kirista yake da adawa da mu? Duk mutum da ya zagi Annabi Isa ko ya zagi addinin Annabi Isa kafiri ne. To me ya kama Kirista ba za a zama lafiya da shi ba? Kage ba faɗa tsakanin mu.
Babu, babu.
To a ajiye kayan yaki a fari wannan. Amma abin da ake Jos wasan yara ne. A daina. Amma ba haka ba nan gaba za a yaki ne ba taɓa yi shi ba. Da kowa zai rasa.
Subhanallah. Kicu.
Su bar mutane da suke cikin Jos nan wanda shekaru ya tafi da su. Ire-iren mu. Matasa suna zuwa. Yadda suke ji suna da matasa, matasa arewa suna zuba ido. Yaki za a yi wanda an ce da shi a zuba da gini ba za a da ba. Ko ina nan ina zuwa. Abu ɗaya ne zai warware shi.
Sai dai in an gyara.
A yafiyan juna a zauna. A yadda Jos na musulmi na kowa ne. Ba na yayansu ba ne, kasa na Allah ne. Kasa na Allah ne.
Na'am.
To wannan shi ne abin da za a zaman lafiya. Amma abin da ta faɗa na halaye na gari bai kamata mutum ya doki doka a nunsa ba.
A hannunsa ba. Na'am.
Ko wasu Kirista sun tare hanya sun yi abu a kai kara wajen gwamnati.
A doki mataki a kai na gwamnati. Amma za a ringa rama a yanzu nan, to abin da zai biyo ba zai kyau ba. Muna fata da Musulmi da Kirista su sake nan zare. Su sake nan zara kan Jos.
TV3, tafarkin rayuwa.